Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zi Kumurya ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka kashi na 58. Tsam ya rungume ta a jikinsa tare da sake ajiye zuciya na faɗin, "I miss you." Na ɓata fuska sosai zan yi kuka, na ce, "Ni ban yarda ba." Ya ce, "Really?" Na ce, "Bacin ka je ka daɗe kuma jiya baka kira ni ba, yau ma haka." Ya ce, "Kar ki ce komai, kin san ba zan taɓa ƙin kiran ki ba, duk a ƙoƙarin son na zo na ganki ne na yi busy." Na ce, "To amma." Ya katse ni da faɗin, "I'm sorry, yanzu ga ni ai na dawo, me kika ajiye min?" Na bar jikinsa ina murmushi na ce, "Me kake so?" Bai amsa mata ba sai bin jikinta da ya da kallo, kasancewar ɗaurin ƙirji ne kawai a jikinta. Yana jin wani feeling ɗinta na bijiro masa, ya sauke numfashi ya shafi fuskar ta ya ce, "Kin san ke kaɗai nake so ai." Na kwanta a jikin shi ina ɓoye fuskata a ƙirjin shi. A hankali ya zare ta daga jikin shi yana fesar da numfashi ce, "Ki shirya, ina jiran ki a mota, za mu wuce gidan Daddy." Na ce, "To." Ya juya ya fice don idan yana kallon ta zai iya yin abin kunya a gidan surukai. Cikin mintuna kalilan na shirya cikin wata doguwar riga mara nauyi irin mai bin jikin nan. Na ɗora hijabi a kai, wayata kawai na ɗauka. Na fita tsakar gida na cewa Gwaggo, "Gwaggo, za mu gidan Daddy tare da yaya." Gwaggo ta ce, "To sai kun dawo. Allah ya kiyaye." Na ce, "Amin." A cikin mota na same sa yana latsa waya, ganin ta shigo ya ajiye waya ya bi ta da kallo. Na ɗan ɓata fuska na ce, "Wannan kallon fa?" Ya ce, "Na ga kin ƙara kyau abinki." Ta ce, Na yi muni dai." Zai yi magana wayar sa ta ƙara, dubawa ya tare da ɗagawa bayan ya yi sallama. Amsa masa yayi, na ce, Na ɗan fita ne, amma yanzu zan dawo." Ya katse wayar ya jawo ni jikinsa, na lumshe idona na ce, "Turarurrukan ka da ka bani ba sa min irin ƙamshin jikinka." Ya ce, "Kuma duka nake amfani da su na baki." Na yi shiru kawai ina shakar ƙamshinsa da yake saukan mani da nutsuwa. Ya kunna motar muka tafi. Bayan fitan Mustapha zuwa gidan Goggo ba jimawa suka yi saɓani da su anti, su kuma sun zo. A faɗin Momi suka sauka, babu kowa a gidan sai masu aiki da Faruk da ke kula da Sadiq. Daddy da su Haidar duk suna gurin aiki, ba su dawo ba, ko zama ba su ba. Anti ta ja su Haila part ɗin Daddy suka duba jikin Sadiq. Suna zaune a falon Daddy. Suna nan zaune a falon Daddy. Anti ta ce wa Faruk, "Muhammadu bai dawo ba daga Abuja ba ne? Mun yi waya ɗazu ya ce mani before 5 jirgin su zai sauka. Yanzu kuma na ga 6 saura." Faruk ya ce, "Ya dawo tun ɗazu, maybe yana part ɗin shi yana hutawa." Suhailat na jin haka ta miƙe ta fita ta nufi part ɗin nashi. Anti ba ta yi tunanin komai akan fitar Suhailat ɗin ba. Ta ɗauka part ɗin Momi za ta koma. Wayarta ta ɗauko ta kira shi, ya ce mata ya fita amma gashi nan zuwa. Muna tafe ina ba wa yaya labarin bikin Suhaila, bikin Salimat, har muka ƙaraso gida. Bai yi parking a parking space ba, har ƙofar part ɗinsa ya ƙarasa da mu. Suhailat da ke tsaye a bakin ƙofa ɗin nasa tana jiransa. Tana ganin mota an yi parking ta san shi ne, nufo gurin motar ta yi da sauri. Mustapha ya buɗe marfin motar ya fito, ya zagaya ya buɗe wa Maryam ta fito ita ma. Daidai lokacin Suhaila ta ƙaraso gurin motar. Wani wawan burki Suhaila ta ja tare da waro idanuwanta duka waje. Mustapha ya ga Suhaila sarai amma ya yi kamar bai san da wanzuwar halittarta a gurin ba. Ya kama hannun Maryam ɗinsa tare da rufe marfin motar. Suhaila ta haɗiye wani yawu mai ɗaci. Ilahirin jikinta rawa yake, hannunta ta ɗaga da ƙyar ta nuna Mustapha cikin ƙara da rawar murya ta ce, "Yaya, wace ce wannan?" Gabana ne ya yanke ya faɗi da na ji muryar Suhailat, domin ban san da ita a garin ba ma, balle na yi tunanin ganin ta a gidan. Riƙe hannun yaya ne gam ina kallon sa, ya shafi gefen fuskata yana murmushi ba tare da ya ce komai ba. Ya ja ni muka fara tafiya. Suhaila da ta sandare a gurin ta bi su da kallo. Cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa ne irin juyawa kanta ya yi lokacin da ta yi katarin ganin Mustapha ya ɗauki Maryam cak a hannunsa kamar wata 'yar bebi. Lokacin da za su haura kan step ɗin Bakin part ɗinsa. Dafa kanta ta yi, ƙirjinta na wani irin bugu. Mafarki nake yi ko gaske my life ne tare da wata mace, macen ma house girl ɗinmu? To me hakan yake nufi? Ta faɗi haka a fili cikin ƙaraji tana yarfa hannu. Juyawa ta yi tamkar mahaukaciya ta nufi part ɗin nasu, amma kafin ta kai har sun shige ya rufe ƙofarsa. Bubbuga ƙofar ta hauyi tana faɗin, "Wallahi ba zan yarda ba, ba zai yiwu ba, ina duniya in ganka da wata mace ba ni ba, wallahi sai na kashe ta." Ihu take ta yi tana zuba surutanta, da ta gaji kuma sai ta bar bakin ƙofar ta kwasa da gudu, ko nauyin cikin jikinta ba ta ji ba, ta nufi part ɗin Daddy. A hanya suka ci karo da anti za ta koma part ɗin Momi. Cikin tsawa anti ta ce, "Ke baki da hankali kike gudu haka, kina lafiyar ki kuwa?" Suhaila ta tsaya tana zuba uban baki tare da fashewa da kuka ta ce, "Yaya ne." Anti ta ce, "Muhammadu?" Suhaila ta ce, "Eh, shi ne." Anti bata ƙara cewa komai ba, ta yi gaba abinta. Suhaila ta bi ta a baya tana ci gaba da kukanta. A falon Momi anti ta zauna tana faɗin, "Ke, ba na son shirme, uban me Muhammad ɗin ya yi miki kike sa ni a gaba kina min ihu haka? Kuma me ya kai ki gurin sama?" Suhaila ta ja majina ta ce, "Anti, tare fa na gan shi da waccan kucakarar yarinyar sun sauka a mota, kuma har da kama mata hannu." Anti ta ce, "Ke menene naki a ciki to?" Suhaila da bata taɓa tunanin aure ne tsakanin Maryam da Mustapha cikin kuka ta ce, "Anti, dole na damu mana, yaya fa shine wanda zan aura, kuma na gan shi tare da wata, na san duk don ya kuntata mini eh haka. Anti, don Allah ki bashi haƙuri, na san duk abin cikin nan yake min haka, duk akan cikin nan yake mini haka." Anti ta kalle ta ta taɓa baki kawai. Suhaila ta ci gaba da kukanta, zuciyarta na mata zafi da ƙuna, musamman idan ta tuna yadda Mustapha ya ɗauki Maryam. A haukanta ita ta ɗauka duk abin da Mustapha ya yi don ya ƙuntata mata ya yi, don ta san babu abin da zai haɗa Mustapha da Maryam wanda ya wuce aikatau. Ta san abin da ya yi wa Maryam ɗin ma don ta ji haushi ya yi. A kan gadon ɗakin sai dire Maryam, lumshe ido na na yi, ina jin ba daɗi sosai a cikin raina ganin Suhaila da na yi. Takalmin ƙafar shi ya cire tare da zare mata na ƙafarta ita ma. Hawa kan gadon ya zauna tare da ɗora kanta akan ƙirjin shi. A hankali ya zare mata hijabin jikinta gami da hular kanta, ya shiga shafa kitson kanta yana sakin ajiyar zuciya. Buɗe ido na ne a hankali cikin jin daɗin yadda yake shafa min kan, nace, "Yaya?" Ya ɗan fesar da numfashi yana bin jikinta da kallo ya ce, "Mm." Shiru na yi ban ce komai ba. Ya ce, "Menene?" Na ɗan turo baki gaba na ce, "Ba komai." Tattare min rigata ya fara yi ta ƙasa. Na riƙe hannunsa, zuciyata na ɗan bugawa. Cikin cool voice ya ce, "Cire mini zan yi, cire min zan yi ki sha, cire miki zan yi ki sha iska, na ga ana zafi." Na tashi zaune da sauri na ce, "Ba na jin zafi ni." Ya janyo ni jikinsa ya rungume ni a ƙirjinsa. A ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi tare da kwantar da kaina a ƙirjin nashi. Hannunsa ya sa ya zagaye bayanta yana sakin ajiyar zuciya, yana jin yadda ɗumin jikinta yake ratsa shiga wani ni'imtaccen ƙamshi da take mai daɗi da kwantar da zuciya. Bai yi yunƙurin yi mata komai ba duk da yadda yake cikin tsananin buƙatuwa da ita. Kiran sallar magariba ya sa shi zare ta daga jikinsa a hankali yana sauke numfashi. Komawa jikinsa na idan ban gaji ba. Ya yi murmushi tare da ƙara zare ta daga jikinsa. Na kwaɓa fuska tare da turo baki gaba. Kissing lips ɗinta ya ce, "Sorry, mu je mu yi sallah." Ya ƙara shi zancen tare da sauka daga kan gadon. Na bi shi da kallo kawai har ya shige fa toilet, alwala ya ɗauro ya fito. Na sako daga kan nima ina kallon shi na ce, Ka taho mini da alawa please, baki na ɗaci." Ya ɗago min kai kawai ya ce fice, ya fice. Bayan an idar da sallah ina kwance akan gado ina game a wayata ya shigo ɗakin. Bakinsa ɗauke da sallama, na amsa masa ina duban sa. Tun da muka shigo na fuskanci yanayinsa gaba ɗaya ya sauya kamar na mai ɓacin rai. Tashi zaune ne na ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa," tare da miƙo ma hannu. Sakowa ne na kama hannunsa. Gyara mata hijabin jikinta ya ja ta suka fice part ɗin Momi ya nufa da su domin su gaida anti. Ya ɗan shagwaɓa fuska na ɗan shagwaɓa fuska na ce, "Yaya, ina alawa ta?" Yi min banza. Shi kam tunda ya ga Suhaila ya ji ransa yayi wani mugun ɓaci. Ya so ya controlling ɗin kan shi gurin ɓoye ɓacin ran nasa don kar Maryam ɗin ta gane, amma ya kasa ɓoyewa ga abin da ya gani a jikin Suhaila ɗin. Ya dugunzuma masa hankali yana fatan Allah ya sa idon shi gizo ya masa, don har yanzu yana kallon Suhaila a matsayin 'yar uwarsa ta jini.
A sanin da yawa Suhaila ko tumbi bata da shi, cikinta a shafe yake, amma yau duk da hijabi a jikinta ya ga cikinta ya ɗan turo irin na masu ciki. Rintsa idon sai tare da matse hannun Maryam, yana jin wani irin ɗaci a ransa. ‘Yan ƙara na saki ya buɗe idonsa da suka fara kaɗa suka yi ja tare da sassauta mata riƙon hannun. Anti na zaune a falo ita kaɗai, Suhaila kuma tana ɗaki ta kulle kanta tana kuka da bori kamar sabuwar kamu. Sai yanzu take takaici da bata damƙo Maryam ba ta yi mata dukan mutuwa ba, amma ta ƙudurce a ranta in dai suka ƙara haɗuwa sai ta yabawa aya zaƙinta. Ina yin sallama na hango anti kwance, hannuna na yi fisga hannuna na yi na ruga da gudu na rungume anti cikin muryar ganinta ina gaishe ta, murnar ganinta ina gaishe ta. Anti na murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau Maryam, ya biki?" Na ce, "Alhamdulillah." Anti ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Na amsa da amin. Anti ta dubi Mustapha suka gaisa. Bayan sun gama gaisa ya tashi ya fice, bin shi na yi da kallo har ya fice sosai. Na hango damuwa a tattare da shi, sai na ji zuciyata duk babu daɗi. Na sauke numfashi kaɗan na dubi anti na ce, "Anti, baki zo da Aliya ba?" Anti ta ce, "Eh, ba su yi hutun school ba." Na ce, "Shi yasa da muka yi waya bata ce mini za ku zo ba." Anti ta ce, "Ai ba za ta faɗa miki ba, tana ta fushin na ce ba zan zo da ita ba." Ne murmushi kawai muka ɗan yi shiru na wasu mintuna, ni ina ta baza su ido nan ga ta inda Suhaila za ta ɓullo. Can dai na dubi anti na ce, "Anti, ina Baba Talatu kuwa?" Anti ta ce, "Tana garin su. Kin san masu aikin gidan nan duk sun tafi, sai masu mazaje masu aiki a gidan ne kawai suka rage. Tunda ba mu mace a gidan." Na yi shiru ina tuna momi da yanda ta zuba iko a gidan nan, amma yanzu kamar ba a yi ba. Ko tana ina ma oho. Sai bayan sallar isha'i yaya ya zo muka koma fat ɗinsa. Har na taho ban ga ko da giftawar Suhaila ba, shi kuma har lokacin fuskarsa babu walwala. A falo ya zauna, ni ma na zauna a kusa da shi. Cikin lallami da karyar murya na ce, "Yayana." Ya juyo kalle ta yana jin ɓacin ransa na raguwa. Na ce, "Me ke damun ka?" Ya girgiza min kai alamun ba komai. Na maraice sosai na ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka faɗa min ko ni ne maka wani laifin." Na ƙara shi zancen ido na na kawo ruwa. Janyo ta jikinsa ya ce, "Karki kuka please." Na turo baki na ce, "To ka faɗa min me ke damun ka. Tun ɗazu sai ɓata rai kake kuma ka ƙi kula ni." Ya murmushi yana kallon fuskar ta ya ce, "Da gaske babu komai, ina tare da ke, me zai dame ni?" Ganin ya saki fuskarsa sai na ji daɗi sosai a raina. Ina kallon cikin idanun shi na ce, "Ba na son na ga kana damuwa ko kaɗan." Ya lumshe idonsa cikin jin daɗin maganarta ya ce, "Da gaske?" Na ce, "Da gaske mana." Ya ƙara rungume ni a jikinsa. Knocking ɗin da ake yi ya sa shi sauke ta. Ya tashi ya je ya buɗe ƙofar. Faruk ne hannunsa ɗauke da leda da ya yi musu take away na abinci da drinks. Mustapha ya karɓa ya dawo ciki. Yunwa nake ji sosai don rabona da abinci tun safe, shi ma kaɗan na ci. Shi yasa yana kawowa ba musu na zuba mana muka fara ci. Da kanshi yake bani a baki, kuma duk loma ɗaya idan na ci sai ya mini kiss a saman lips ɗina. Wai don na fi cin abinci da yawa. Aiko na ci sosai don abincin yi mini daɗi. Bayan mun gama muka je fat ɗin Daddy muka gaishe shi. Daddy ya dubi Mustapha ya ce, "Yaushe za ka koma gida?" Ya ce, "Gobe insha Allahu." Daddy ya ce, "Yaushe za ku dawo kanan gaba ɗaya da zama?" Ya ce, "Bayan sallah, kamar da sati 2." Haka Daddy ya ce, "Allah ya kai mu. Ita ma Amin za ku taku za ku dawo kanan da zama insha Allah. Ita ma Amin taku za ta dawo kana da zama." Mustapha ya murmusa kawai bai ce komai ba. Ba mu jima sosai ba muka dawo fat ɗinsa. Wanka kawai muka yi muka kwanta. Anti ce zaune a falon Daddy ita da Suhaila da ta taso ta da ƙyar. Daddy kawai ido ya zuba wa Suhaila, gumi na yanko masa ta ko ina a jikinsa. Idanun shi sun kaɗa sun yi jaje saboda tsananin ɓacin rai da ƙuna zuciya. Bayan anti ta gama rattabo masa jawabi akan cikin da ke jikin Suhaila, anti ta kwantar da murya ganin yanayinsa ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, kada ka sanya damuwa a ranka har wani ciwo ya kama ka. Bawa baya taɓa kaucewa ƙaddararsa. Wallahi ni ma ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba a lokacin da na gane tana da cikin. Na kulle kaina a ɗaki ni kaɗai na ci kuka na, daga baya kuma na fawwala wa Allah komai." Daddy ya sauke numfashi kawai bai ce komai ba. Tsana da na sanin auren Momi suka fara cika masa zuciya, domin duk lalacewar da Suhaila ta yi ita ta ɗora ta akan hanya.
Ita ce silar lalacewar tata. Ya dubi anti ya ce, "Na ma rasa me zan ce Sauda. Jin abin nake kamar almara yar uwa ɗan ɗan uwana guda ɗaya tal da ya bar mini amana ta ita ce take ɗauke da cikin shege." Sai kuma ya shiru yana mai da numfashi, ita dai Suhaila tana durƙushe tana kuka. Anti ta danne ta ta damuwa cikin kwantar da murya ta shiga bawa Daddy baki. Ganin yadda ya damu matuƙa fiye da yadda ta yi tunani, da ƙyar ta samu Daddyn ya sassauta damuwarsa ya ce, "Shikenan Sauda, babu yadda zan yi, na san wannan wata jarabawa ce daban, kuma zan yi ƙoƙari wajen ganin na cinye ta. Allah ya bata lafiya ita da abin da ke cikin nata, ya kuma raba lafiya." An ta ce, "Amin." Daddy ya dubi Suhaila ya ce, "Kafin ku koma Kaduna ki turo mini wanda ya miki cikin, za mu yi magana." Yana gama faɗar haka ya tashi shige ɗakinsa. Dan kadaici kawai yake buƙata a halin yanzu. Anti ta ja Suhaila suka koma part ɗin Momi. Suhaila ta tambayi anti ina Mustapha ya kai so biyar, amma anti ko sau ɗaya bata amsa ba, ta yi mata banza. Washe gari misalin ƙarfe 10 da 'yan mintuna na safe, Mustapha na kwance akan doguwar kujera yana kallon Maryam da ke ta ɓata rai tana turo baki tun bayan da suka karya. Ta ce ya kai ta gurin anti, shi kuma yaƙi saboda ya san bacci take ji, don jiya bai bar ta ta wani baccin kirki ba. Ya rarrashe ta akan te bacci yanzu ko na awa ɗaya ne, amma ta ƙi, shi kuma ya ƙi barin ta ta je gurin antin. Shi ne ta ƙwace wayarsa ta matsa daga kusa da shi ta koma wata kujerar ta zauna, shi kuma ya tasa ta a gaba da kallo yana murmushi, don kallon ta kaɗai ma ya isa sanyaya masa zuciya. Wayarsa da ke hannuna na ce ta fara wayarsa da ke hannuna ce ta fara ƙara. Dubawa ne na ga namba ce babu suna, ƙin bashi ne har ta katse aka sake kira. Ya tashi zaune tare da faɗa, "A bani waya ta mana tunda ana kira na ko." Na turo baki gaba na tashi na kai masa. Ya karɓi wayar tare da janyo ta ta faɗa jikinsa. Ya matse ta gam yanda ba za ta iya tashi ba. Ni ma ban yi yunƙurin tashin ba ne luf a jikinsa. Daga wayar yayi ya ƙara a kunne. Muryar mace ya ji kuma kamar ya san muryar. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ranka ya daɗe, da fatan ka tashi lafiya." Ce, "Lafiya a taƙaice." Ta ƙara cewa, "Na san har yanzu baka gane da wa kake magana ba, kana magana da PA ɗinka ce." Ya yi shiru kamar yadda na yi shiru ina sauraron sautin muryar mace da na ji. Can ya ce, "Okay, na gane, PA." Ta yi murmushi cikin jin daɗi ta ce, "Na kira ne in gaishe ka, in maka ya jiki da kuma jajen abubuwan da suka faru." Cikin mamaki yadda aka yi PA ta san abubuwan ya ce, "Okay, thank," tare da kashe wayar shi. Na dago kaina na ce, "Da wa ka yi ma waya?" Ya yi wani munafikin murmushi yana kashe mini ido ya ce, "Budurwata ce." Na ce, "Wace ce ita?" Ya ce, "Na ce miki budurwata ce, kuma kin san me?" Na yi shiru ina ɓata fuska sosai. Ya ƙara kashe mini ido ya ce, "Tana so na sosai. Kullum tana ce mini I love you." Na fashe da kuka ganin da gaske yake. Har wani nishaɗi yake yi yana faɗa min wai tana son shi. Ya ce, "Menene kuma na kuka? Tambaya ta fa kika na faɗa miki." Cikin kuka na ce, "To sai ka faɗa mini kuma, ba sai ka ce mini ba wata ce daban ba, amma ba budurwarka ba." Har da wai na kasa ƙarasawa na ci gaba da kuka na ce da kuka na. Ya ce, "Sai ne ƙarya kuma?" A gara da na faɗa miki gaskiya. Budurwa ta ce, tana so na sosai kamar ranta. Ko da yaushe tana ce mini I love you. Na ƙara zancen da kissing lips ɗinta yana murmushi. Ya ƙara zancen da kissing lips ɗinta yana murmushi. Kuka na sa sosai na shiga dukan ƙirjinsa ina kuka na ce, "Ai ni ma ina faɗa maka." Ya ce, "Baki taɓa faɗa min ba." Na masa banza na ci gaba da kuka na. Ganin yadda take kukan bilhaƙi da gaskiya. Ya shiga rarrashinta, ta ki sauraron sa, bakinta ya buɗe a hankali ya zira mata lips ɗinsa. Da sauri ta cafke na fara tsotsa kamar jariri na shan nonon uwarsa. Ina sauke ajiyar zuciya ina jin daɗin sucking lips ɗinsa sosai yanzu. Sai in ji kamar na samu sweet. Ya sauke ajiyar zuciya jin ta yi shiru ya shiga shafa bayanta a hankali. Sai da na tsotse masa lips ɗin son raina sannan na cije shi kaɗan. Ya zare bakin shi da sauri daga nata yana sauke numfashi.
Na kwantar da kaina a ƙirjin shi ina turo baki gaba. Ya leƙo da kansa wajen fuskata ya ce, "Sweetheart, har da cizo kuma?" Na ce, "Um." Ya ce, "Da zafi fa." Na kai finger na kan lips ɗin nasa na ce, "Sannu." Ya ce, "Yauwa," tare da share man hawayen fuskata. Ya ɗago daga jikinsa ya ce, "Mu je mu gaida Daddy da anti tunda kin ƙi yin bacci." Na tashi na shiga ɗaki na ɗauko hijabi na na fito. Ya miƙo min hannunsa, na maƙe kafaɗata na ƙirƙe masa. Ya matso kusa da ni ya ce, "To zo in ɗauke ki." Na ƙara maƙe kafaɗa. Ya ce, "Goyo fa." Da sauri na ɗaga masa kai. Ya yi murmushi ya tsugunna ya ce, "Hau." Na haye bayansa ina dariya. Ya ce, "Shikenan?" Na ce, "Eh." Ya tashi tsaye yana faɗin, "Wash, kina da nauyi fa." Na masa gwalo ina dariya. A bakin ƙofar fat ɗin ya sauke ni yana mai da numfashi. Ya ce, "Kin sagar mini da baya." Na ce, "Sannu, amma goyon da daɗi, zaka kuma mun?" Ya murmusa ya ce, "Zan dinga miki kullum ma." Cikin jin daɗi na ce, "Na gode." Ya kama hannuna muka fice. Fat ɗin Momi muka fara zuwa muka gaida anti. Anti kallon Maryam kawai take yanda ta ga ta ƙara dashewa, ta yi fari, ta ɗashi ta yi fari, ga nishi da take yi kaɗan kaɗan irin na masu ciki. Bayan sun gaida Daddy ya ɗauke ta suka nufi gidan Gwaggo. Momi ta sha jinya sosai, daga ciwon kan na ya koma mata cuta mai tsanani. Binta ƙawarta ta samo mata mai kula da ita tana biyan ta. Momi kamar ba za ta rayu ba, sai a satin nan ta fara samun sauƙi. Ta rame sosai, ta yi baƙi, ga wasu ƙuraje manya duk sun fito mata a jikinta. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.